Shi cewa yake so yake malam ya mishi bayani akan manufofin yin aure a musulunci, ma'ana kamar a ce hikima da shari'a ta sanya wa mutane su dinga yin aure.
Hikima yin aure a cikin musulunci, farko,
Na'am.
kare mutunci.
Na'am.
Abin da ake kira mutunci.
Na'am.
Mutum zai zama bani adam mai mutunci wanda Allah wala kari karamna bani adam.
Na'am. Na'am.
A zama mutunci ya bambanta da dan akuya da dabbobi. A ganka kana bi mata kamar akuya.
Subhanallah.
Saboda akwai fitra na sha'awa. Wannan sha'awan fa Allah bai doke ma annabawa ba.
Na'am.
Da kowane mutum dan adam Allah ya bashi sha'awa. Wannan sha'awan ba za a iya kau da wannan sha'awan ba. Sha'awan kamar bacci ne, kamar ci abinci ne, sha'awan mace.
Na'am. Na'am.
To wace hanya ne za a biya buƙata? Shine aure.
Na'am.
Don fasikanci, zina barna ce. In dai Allah ma an ki bin Allah kan zina, to al'umma za su kashe kansu.
Subhanallah.
Kishi. Yanzu da zubar da ginda ake na kan shani mata ne. Wanda ke da ƙarfin kun hada waje mace shekar shekai wuce.
Ƙwarai.
Duk zalunci da aka yi kashe duniya a shani mace ce.
Sosai. Na'am.
To sha Allah faranta mar aure don a biya wannan buƙata, a kawar da wannan fitina.
Na'am.
To na biyu kuma a samu zuriya.
Na'am.
Zuriya, 'ya'ya masu albarka, wanda ana buƙatar zama ka sadaka jariya.
Na'am.
Yayin da kana kwance a cikin kabari su maka addu'a, su tuna ka, su yi kuka, su gina maka wakafi, su tuna suna da zuriya silsila har zuwa iyaye.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Na uku shine ƙauna da kula da yara.
Na'am.
Yanzu ba iyaye to ba za a zama lafiya a duniya ba. Ya'yan zina suka yi yawa, ba wanda ba abin da ba za a yi ba.
Subhanallah.
To amma iyaye su za su kula da yara da abin da suka haifa, da tarbiyyantar da su, da ilmantar da su, da saitin su.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yana daga cikin manufa yin aure. Manufa na mafi ƙarfi shine umarni Allah da manzansa. Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa. Umarni da ko da ya ba da zabi, malaman usulu yadda kuke fada, da umarni ya zo shaka baka zabi to ya koma sunna.
Na'am. Na'am.
Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ragaba an sunnati falaysa min. Duk wanda ya kyamanci sunnata baya tare da ni a cikin addini na.
Subhanallah.
Saboda ka aure sunnan manzo Allah ne wanda ya bambanta da sauran addinin da suka wuce.
Na'am.
Na biyar, shugaban talikai mu ne ƙarshen halitta.
Ta na'am.
Annaba sun wuce tun annabi Nuhu. Baki ɗaya annabawan sun wuce. To rabi wannan annabawan da suka wuce daga annabi Nuhu zuwa har manzo Allah, rabin su su ne yan aljanna, rabin al'umma manzo Allah su ne yan aljanna.
Allahu akbar.
Kana gane karatun?
Na gane malam. Da sauran annaba.
Mutanen da annabi Nuhu duk jama'an da yake da shi da annabawan da suka wuce tun farkon zamani zuwa har manzon Allah da annabi Isa da annabi duk jama'an da suke da shi, to rabin al'umman su shine aljanna, rabin al'umman manzon Allah su ne kuma aljanna cika shi.
Har zuwa annabi Isa alayhi salam. Yan aljanna. Su ne cikon aljanna.
Shi manzon Allah ya ce ku auri matan da suke kaunan ku da wanda kuke kaunan su don ku yayafa yi alfahar da ku a ranar tashin kiyama.
Na'am. Allahu akbar. Allahu.
Ma'ana yin aure ɗaukaka ne da wannan al'umma da daga darja, kara darja na al'umma manzan Allah a ranar tashin kiyama.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaita da mu mu auri mace wanda take son, tana da soyayya kuma tana son miji, miji na son ta kuma tana haifafa.
Na'am.
Kwadaita da mu aka yi wannan.
Na'am.
To saboda haka aure wani abu ne da ake so mu yi al'umma tashin kiyama, abu ne wanda manzala zai alfahar da shi kuma zai sa manzala ke ce mu a ranar tashin kiyama.
Na'am. Na'am.
Na fata an gane waɗannan.
Na'am.
Shi aure kuma shi ki sa a samu asali, a ce wane dan wane ne, wane dan wane ne, da wane dan wane ne, zuwa iyaka.
Na'am. Na'am.
Zina ina yanke zuriya, to ban da bashi da kyau.
Subhanallah. Na'am.
Kaɗan daga cikin abin da yake kawo fa'ida na wajen aure kenan.
Aure kenan. Na'am.
Kuma aure ina kawo kwanci hankali da nutsuwa. Wala wanda bashi da aure bashi da kwanci hankali kamar nutsuwa kamar wanda take yake da aure.
Yake da aure.
Kwanci hankali da shi sallah ce ya sanya ce mahabbatu wa rahma.
Wa rahma.
Duk yadda ka kai matanka ta kwanta ta kagin tana fama shi kai kuka ne har an ku aure ne soyayya. Haka ne kai ma Matanka ta gan kana kwance, wala shi ta yi kuka. Allah ya sanya wani sirri akan aure da ƙauna da soyayya da rahama ina ciki.
Allahu akbar.
Aure.
Na'am.
To saboda haka dole ne aure kaɗan ne.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.